Suna kallonta tana ci gaba da takawa. A duk lokacin da ta ɗora ƙafarta a ƙasa, tamkar mutum ne ya taka gurin. Suna kallonta har ta gangara ta sauka daga wajen. Cikin wani nazari da Alhaji Kabir ya yi, ya kalli Hajiya Khalisat. Ya ce mata, "Bari na je wurin security ɗin nan, na ji me suke yi har wani ya shigo mana gida." Yana gama faɗan haka ya juya ya tafi. Ita ma juyawa ta yi ta bi bayansa saboda tsoron da ta ji ya fara kama ta. Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. Ina yi mana marhabin ya zuwa sabon littafin da muka fara. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Cikin kwanciyar hankali Alhaji Kabir ya yi mata bayani. Fitowa ya koma gurin abokin nasa bayan ya sallami Hajiya Khalisat. Ya zauna a kusa da abokin nasa ya masa kallon tsaf, sannan ya ce masa, "Abokina, mu ji da matsalar da ta fara fuskanto mu, yanzu kana nufin ina Larai kai ma ka ganta da idanunka?" Jinjina kai Alhaji Abdulrahman ya yi tare da faɗin, "Haba abokina, kai ma ka san ba zan yi maka ƙarya ba." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka, inda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya. Tunda muke da kai na taɓa kawo maka irin wannan maganar ne? Shiru Alhaji Kabir ya yi a hankali yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lallai akwai matsala, Alhaji Kabir ya furta a cikin zuciyarsa. Tsab ya kwashe labarin abin da ya gani da kuma musabbabin ciwon Hajiya Karima ya baiwa abokin nasa labari. Jikin Alhaji Abdulrahman ya sanyi, cikin jimami yake cewa, "Ina ganin masu kama da su ne muka gani, amma mutanen da suka mutu shekarun baya ta ya za a yi su dawo? Ni dai na tabbata wanda ya mutu ya mutu kenan har abada, ba kuma zai dawo ba." Kan Alhaji Kabir ya gama kullewa, kallon abokin nasa ya ce masa, "Haba abokina, wani irin masu kamanni? Abin da ni har sunanta na ji an kirawo. A kan kunne na na ji an kira sunanta, kuma ka ce kamanni? Gaskiya dai akwai wani ɓoyayyen al'amari da yake shirin faruwa." Alhaji Abdulrahman ya ce, "To Allah ya tsare mu da mugun ji da kuma mugun gani." Gabaki ɗayansu suka amsa da amin. Sun jima suna tattaunawa a tsakaninsu kafin daga bisani Alhaji Abdulrahman ya masa sallama ya wuce zuwa gida. Kwanansu 4 a asibitin sannan aka sallame su suka koma gida saboda gurin da aka yi mata aiki ya yi kyau yadda ake buƙata. Tun daga wannan rana kuma ita jaririyar bata ƙara nuna wani abin al'ajabi ba. ‘Yan uwa kuwa ta ko'ina sai zuriya suke gidan Excellency Alhaji Kabir. Ranar suna ta zagayo aka raɗawa yarinya suna Asela, saboda tun Hajiya Khalisat na da ƙaramin ciki ta ci burin idan ta haifi abin da yake cikinta. Idan namiji ne za a sa masa suna Ansar, idan kuma mace ce za a sanya mata suna Asela. Ba su yi taron suna a ranar ba, sun ɗaga taron sunan sai zuwa sati mai zuwa, wato sati 2 kenan da haihuwar, saboda jikin nata ya ƙara ƙwari kafin lokacin. A ranar da aka yi suna da daddare, kimanin ƙarfe 2:30 na dare, Hajiya Khalisat na bacci sai ta fara jin kukan jariri sama-sama. Haka Hajiya Khalisat ta yunƙura ta tashi. Da sauri ta nufi gadon Asila da ke gefensu domin ta duba ta gani. Tana duba gadon sai kawai ta ga wayan. Cikin hanzari ta fara tashin Alhaji Kabir tana shaida masa. Har zuwa wannan lokaci kuma ba su daina jin kukan jaririn da suke ji ba. Sautin kukan jaririn da suke ji yana tashi, tare suka shiga dube-dube a cikin ɗakin. Daga can hanyar waje suke jiyo kukan nata, buɗe ƙofa suka yi suka fice. Daga can wajen falo suka ji kukan nata ya fi tsananta, har rige-rige suke yi wajen sakkowa daga step ɗin benen domin zuwa gurinta. Kafin su ƙarasa falon kuma sai suka ji shiru, da azama suka ƙarasa ya zuwa falon. Suna shiga falon suka hange ta can wajen ƙofar da za ta sada ka da wajen harabar gidan, kwance a cikin tawul ɗinta a ƙasa. Alhaji Kabir ne ya fara ƙarasawa gurin Asela. Yana zuwa sai ganin giftawar wani mutum yayi, dogo mai sanye da fararen kaya, ta baya kuma wani hargitsatsen gashi ne gare shi.
Hannu na rawa, jikinsa na ɓari, ya sanya hannu ya ɗauki Asela. Ga mamakinsu ma sai suka ga bacci take yi, babu abin da ya dame ta, babu wani alamun kuka a tattare da ita. Kallon junansu suka yi kowanne da mamaki a cikin zuciyarsa. Daga can wajen hanyar step ɗin bene tafiya suka ji kamar ana hawa sama. A wannan karan ba ƙaramin tsoro suka ji ba. Alhaji Kabir ne ta maza ya wuce gaba, Hajiya Khalisat na biye da shi a baya. Har suka ƙarasa bakin ƙafar benen ba su daina jin alamar tafiyar ba. A hankali Alhaji Kabir ya ci gaba da takawa, Hajiya Khalisat na biye da shi a bayansa, sai kuma suka ji sautin tafiyar ya fara tsagaitawa. Kallon junansu suka yi, babu wanda ya ce da kowa uffan. Suka ci gaba da haurawa zuwa saman matakalar benen. Daidai lokacin da suka kai ƙarshensa, wata farar mage suka gani ƙarama tana takawa a hankali a hankali. Ko da suka ci karo da wannan mage, a wannan karo ma kallon junansu suka yi. Hajiya Kalisa ta ce, "Mage a cikin gurin nan, to ta ina ta shigo?" Alhaji Kabir shi ma kansa ya gama kullewa, ya ce, "Wataƙila ta ƙofa ta shigo, ni faɗa zu har giftawar mutum na gani." Ba mamakin shigowar magen zaki ba, mamakin wanda ya ɗauko Asela ya kawo ta nan gurin shi ne babban abin da ya fi zama abin mamaki tare da ɗaurewar kai. Shin wane ne ya yi mana wannan aikin? Duk maganganun nan da suke yi, magen tana tsugunne tana kallon su tare da lashe hannunta guda ɗaya. Alhaji Kabir na gama wannan maganar, tsoro ne ya kama Hajiya Khalisat. Jiki a sanye ta ce, "Ni kuwa Alhaji, anya ba wasu magauta ba ne ke son ganin bayan abin da ka haifa? Idan ba haka ba, wane ne zai ɗauko yarinya ya kawo ta waje? Ina masu gadin gidan nan suke? Aikin me suke yi? Shekarar mu nawa a gidan nan ba a taɓa shigo mana gida haka ba sai yanzu." Har ya so ya yarda da maganarta, sai kuma ya sake yin tunani. Ya ce, "Gaskiya akwai rikitarwa a cikin wannan al'amarin. Idan da so ake yi a ɗauke ta, tunda har aka sako da ita aka kawo ta bakin ƙofa, to me zai hana a tafi da ita? Ni fa na fara jin tsoron anya ba aljanu ba ne ke son shigowa cikin rayuwarmu ba, ko kuma dai turansu aka yi mana. Kin san mahasada ta ko'ina fama muke yi da su." Hajiya Khalisat shiru ta yi cikin tunani tare da nazari. Tana ƙoƙarin yin magana suka ga magen nan ta gangara ta gefensu ta fara tafiya. Wannan karan a kan kunnensu suka ji sautin takun nata kamar na mutum kwas-kwas. Tana ɗora ƙafarta za su ji sautin nata kamar mutum ne ke tafiya. Suna kallonta tana ci gaba da takawa. A duk lokacin da ta ɗora ƙafarta a ƙasa tamkar mutum ne ya taka gurin. Suna kallonta har ta gangara ta sauka daga wajen. Cikin wani nazari da Alhaji Kabir ya yi ya kalli Hajiya Khalisat. Ya ce mata, "Bari na je wurin security ɗin nan, na ji me suke yi har wani ya shigo mana gida." Yana gama faɗan haka ya juya ya tafi. Ita ma juyawa ta yi ta bi bayansa saboda tsoron da ta ji ya fara kama ta. Tsoro ne ta ji ya ƙara yin tasiri a cikin zuciyarta, wannan dalilin ne sanya ta ta bi bayan Alhaji Kabir ɗin. Tare suka ƙarasa bakin gate ɗin. Ko da suka isa bakin gate ɗin, a zaune suka tarar da masu gadin nasu da kuma sauran 'yan sandan da ke gadin gidan. Zaune suke suna shan shayi suna fira ƙasa-ƙasa. Ganin Alhaji Kabir da Hajiya a daidai irin wannan lokacin ya sanya su saurin miƙewa a zabire suna mamakin hakan. Ɗaure fuska Alhaji Kabir ya fara zazzaga musu masifa. "Kuna sakarcin me za ku bar wani ƙato ya shigo min gida? Aikin me kuke, me amfanin ku? Kowane wata ina ɗaukan kuɗi ina biyan ku, amma sakarcin me kuke yi haka?" Zaro idanu suka yi cike da alamun mamaki, wani babban su ne ya fara magana. "Sorry sir, Your Excellency, amma muna gurin nan, babu wanda ya motsa, ba kuma inda muka je. Kuma ko motsi ba mu ji ba bare mu ga giftawar mutum ko kuma motsin wani abu. Rufa min bakinka, zan yi muku ƙarya ne? Jaririya ƙafa gare ta da za ta tashi daga ɗaki ta fito waje? Bayan a bakin ƙofa na same ta, ana jin motsinmu aka ajiye ta aka yi waje, kuna aikin me?" Kuwa yana gama maganar tasa babban nasu ya bugawa sauran yaran nasa guda uku tsawa.
Kowanne ya gyara bakin bindigarsa, nan da nan suka ruga a guje ya zuwa cikin harabar gidan suna dubawa. Alhaji Kabir kallon babban nasu yi yana ƙara yi masa gargaɗi. Wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe da wannan zai kuma faruwa. In fact, ko makamancin irin wannan na kuma samu, to zan ɗauki mummunan mataki a kanku. Cikin girmamawa ya ce masa, "Yes sir." Bai bi ta kansa ba ya juya suka wuce cikin gida, zuciyarsa na yi masa suya. A falo suka zauna shi da Hajiya Khalisat, dukkaninsu abin duniya ya dame su. Kowa da abin da yake kisimawa a cikin zuciyarsa. Gashi ita wadda ake yi domin ta baccinta ma take yi hankali kwance, bata ma san suna yi ba. Security sun fi ƙarfin awa ɗaya suna dube-dube a gidan, amma babu abin da suka gani. Har wajen gidan suka fita suka duba, ba su ga komai ba. Don haka daga bisani suka yanke shawarar buɗe ɗakin Peter da Samuel, karnukan farauta na gidan. Suna buɗe su suka fara bi da su domin su taimaka musu wajen bin sawu ko kuma jin ƙamshinsu. Tunda suka fice ba su suka dawo ba sai kusan gab da asuba. Don haka suka dawo da karnukan suka mayar da su ya zuwa cikin ɗakinsu suka rufe. Ana haka sai ga Alhaji ya fito, cikin girmamawa suka shaida masa. Sun yi iya dukkanin bakin ƙoƙarinsu, amma sam ba su ga abin da yake faɗa musu ba. Sallamar su yayi jiki babu ƙwari ya koma ciki, inda ya bar Hajiya Khalisat zaune a kan kujera tana gyangyaɗi. Tashin ta yi suka haura sama, da ƙarfin gaske ya mayar da ƙofar ya rufe tare da sanya mata ki, don gudun kada makamancin hakan ya kuma sake faruwa. Washe garin ranar da safe Hajiya Khalisat bata fito da wuri ba, sakamakon bashin baccin da yake kanta. Sakowa suka yi ita da Asela sun yi wankan su fes gwanin ban sha'awa, sai zuba ƙamshi suke yi. Wayarta ta ɗauko ta kira Binta, ba a ɗaga a lokacin ba. Ta shigo kicin cikin girmamawa ta gaishe ta. Suna gama gaisawa ta miƙa mata Asela, kasancewar su suke renanta tun da suka dawo gida. Ƙarƙare dai kawai shine idan ta tashi daga bacci su kawo ta ta sha nono. Asela ba ta kuka, tun kukan da ta yi a asibiti ba ta ƙara yin wani kuka ba. Sai dai idan tana jin yunwa ta sanya hannu a baki. Idan kuwa aka kawo ta ta sha nono, to shikenan kawai sai ta koma bacci. Sai dai idan ta gaji da baccin sai ta tashi ta ta wasanta har tana murmushi. Wani lokacin ma sai ka ji har tana ƙyaƙyata dariya. ‘Yar ƙaramar jaririya da ƙyaƙyata dariya, abin ai babu kanta. Haƙurinta na rashin kuka ya sanya take daɗewa a wurin su Inna Furera. Sai ta shafe sama da awanni a wurinsu ba tare da an dawo da ita ba, kasancewar ba ta kuka. To bari mu miƙa saƙon godiya da fatan alkhairi ga ma'abota sauraron wannan shiri namu, mu kuma miƙa godiya da fatan alkhairi ga gwanayenmu na